Sa'ayuhum mashkura, wa'innan mutane sakamakon su abin godewa ne. Duk wanda ya aiki don ya samu lahira, sakamakon sa abin godewa ne. Dalan daga cikin neman lahira akwai wannan zaman da muke yi. Dalan akwai wanda ya zo nan saboda a bashi kuɗi? Akwai wanda ya zo nan saboda a yabe shi? Duka duk wanda ya zo nan, da wanda aka sani da wanda ba a sani ba, ya zo ne saboda ya saurari maganan Allah. Maganan Allah ya kawo ka, kuma ka kama hanyar lahira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin hadisi, yana cewa zama tsakanin magariba da isha, ba karatu ba, kawai ka zauna a masallaci tsakanin magariba da isha, ba karatun Qur'ani kake ba, ba zikiri kake ba, kawai ka zauna, kawai manufarka kana jira a kira lokacin isha yayi, a kira ka tashi kai isha. Manzo Allah ya ce kana cikin sallah haka za a ringa rubutawa a fayil, ana rubutawa sallah kake, sallah kake, sallah kake, inji manzo Allah. To idan har zama kawai kake kana jiran sallar isha, ana rubuta maka a fayil ɗinka sallah kake har a kira isha, to ina kuma ga sallan kake, ina kuma ga karatun Qur'ani kake, ina kuma ga zikiri kake, ina ga istighfari kake, ina ga zaman sauraron wa'azi kake? Yanzu kaga mabi tsakanin mu da ni da ku ɗin nan, watakila ba mu da rabon zama tsakanin magariba da isha haka kawai in ba dan dalilin wa'azin nan ba. Ko ba haka ba? Kila dan dalilin wa'azin nan ne yanzu muke samun wannan darajar. Me yiwa kila da ba wa'azin nan ba ka gani ni ma, ni baka gani na ni ma. Kai ma da ba wa'azin baka masallaci yanzu. Kila da wani uzurin ka tafi a banka. Amma dalilin wa'azin yanzu ka ci riba biyu. Ga ladan sauraron wa'azi, sannan kuma ga ladan da za a yi ta rubuta maka na jiran isha. Kana sa'ayuhum, ula'ika kana sa'ayuhum mashkura. Allah ya ce irin wa'innan mutanen wallahi sakamakon su abin godewa ne. An bayyanta? Sai Allah ya ce kullun numiddu, ko ka karanta? Sai Allah ya ce to ita kuma duniyar da kake ganin ta, kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i me min ata'i rabbika. Ba an raba mutane gida biyu ba? Akwai kafirai, akwai mumini, akwai fasikai, akwai masu da'a. To Allah ya ce arzikin in muka tashi bayarwa, Allah ya ce kowa sai mu bashi. Kana gidan ƙwallon ka sai Allah ya baka arzikin. A shi ba ruwan Allah ya. Kana can wajen fati kuma ya baka arzikin. Kana wajen wa'azin ya baka. Allah ya ce kowa nakan ɗauka in bashi. Allah ya ce daga cikin kyautan Ubangijinka ne, saboda bisa tsarinsa ta cewa shi mai rahama ne, kuma rahamar tana samun wa kafirai ma. Yanzu ba gashi yau an yi ruwa ba, to in dan halin wasu ne Allah ba zai yi ruwan nan ba. Ba zai yi ruwan nan ba. Saboda kaga tsaza zafi aka yi na bala'i, amma cikin rahamar Ubangiji sai ya sauko mana da ruwa dan mu samu wa sassauci. To cikin sassaucin nan kafin ya samu ko bai samu ba, fasiki ya samu ko bai samu ba, mu ma mun samu ko mu samu ba, to rahamar Allah kenan. Kowa zai samu min ata'i rabbika. Wa ma me Allah ya ce wa ma kana ata'i rabbika mahzura. Wato shi abin da ya shafi, wato shi abin da ya shafi kyautan Ubangiji ka tunda yakan ɗauko ya ba ma wa'innan, ya ba ma wa'innan. An fahimta? Ya ba ma wa'innan, ya ba ma wa'innan. Kuma kyautan Ubangijinka ba abin hanawa ba ne, baya hana kowa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allaha yu'ti dunya liman yuhibbu wa liman la yuhibbu. Allah yana ba da duniya ga wanda yake so da wanda baya so. Kar ka ɗauka wai dan Allah ya azurta ka soyayya ce. Dan da soyayya ce da bai ba wa George Bush ba. Haka ne? Da soyayya ce da bai ba wa Obama ba. Da bai ba wa Trump ba. Da bai ba wa Ƙaruna ba. Idan mulki ne kana ganin baka mulki shine wai Allah yana son ka, da bai ba wa Fir'auna ba dan baya son Fir'auna. In dukiya ne da bai ba wa Ƙaruna ba dan baya son Ƙaruna. Amma sai ce wala yu'til imana liman illa liman yuhibbu. Amma imani fa ba kowa ke samu ba, yana bayar ma wanda yake so ne. To ita ce kuma rahama, jin kai a lahira mumunai kada take amfana. A duniya kowa zai samu rahama, kowa zai samu kuɗi, har wani fasikin ma ya fi ka samun kuɗi. Amma wannan kuɗin ba ita ce gayar so ba. Yanzu ku kalli Elon Musk. Elon Musk ko ake ce mishi ko? Me kamfanin Twitter ko? Akwai magana da ya kwanan nan. Sai ya ce "Money is not happiness." Ya ce wai kuɗi ba shine farin ciki ba. Ina ganin wani akwai mai ce, "Ƙarya kake wallahi." A kaka ga laifin shi bai samu ba ne, a dole ce ƙarya ne. Ko ni da ka ce maka cewa za mu yi ƙarya ne ko ya aka yi ya faɗa, shi ya san me yake ji, sai sa ya ce maka shi ya san menene kuɗi, sai sa ya ce kuɗi ba shine jin daɗi ba, ba shine farin ciki ba. Wallahi mu masu imani mun gane haka. Allah mun gane. Saboda malam, yanzu yadda muke zauna nan da Allah cikin damuwa muke zaune, kowa za ka ga yana farin ciki. Me yasa, me ke saka farin ciki? Wallahi maganar Allah ce. Kuɗi aka baka kake farin ciki? Ta amma wani yana can ya tara, yana cikin bakin ciki, ya rasa yadda zai da rayuwar shi. Ko ba haka ba? Ruwa aka kama shi gani yake kamar akwai guba a ciki. Ko ba haka ba? Sahu wannan bai iya hada da mutane zai sallah, gani yake kamar za a take wuyan shi. In zai fito masallaci zai ya dan leka, ya leka da ya leka hagu. Ta rantsa maka da Allah, akwai wani mai kuɗi da muke sallah da shi a Kaduna, wala baya hadda a hada sahu da shi a masallacin gidan shi wallahi. Sannan ba a tada ikaman sallah sai ya fito. Amma zancen da nake muku yanzu yana ƙarƙashin ƙasa. Duk wannan takamar yanzu a ina ya kare? Tahta thara, tahta thara, a ƙarƙashin ƙasa ya kare. Wallahi ba a tada ikama a masallacin, na rantsi da Allah sai ya fito. Sannan idan ya fito ba wanda ya isa ya hada sahu da shi. Duk wanda ya zo, to ni da naje masallacin ina bako, na ɗauka ai duk ɗaya ne. Sai na ɗan haɗa kafa na, sai daga ya janye kafar shi, ya ce kai da to wanda akwai matsala, da ci gaba da matsala to za a kore da masallacin da. To na rantse muku da Allah yana ƙarƙashin kasa, ya koma ga Allah. To yanzu yaya kenan? Duk abin nan da ya tana jin daɗi yanzu ba ya tafi ya ba su. Haka rayuwa take. To shi yasa Allah ya ce shi kyautan Ubangiji ba abin hanawa ba ne. Malam, Allah ya zaɓe ka cikin mutanen ƙwarai shine Allah yana son ka. Allah ya sanya ka ka zama mai kula da dokokinsa shine Allah yana son ka. Allah ya sanya ka mai zama mai kula da takatsantsan da haram, kar ka ci haram, shine Allah yana son ka. Allah ya sa ka ka zama mai kula da takatsantsan da haƙoƙin mutane kana kiyayewa shine Allah yana son ka. Amma wallahi duk mai lissafin samun kuɗi shine soyayyar Allah, ka bata hanya. Shakka babu ka bace, saboda shi kuɗi ba shine ake auna soyayyar Allah da ita ba. Ubangiji kawai yakan bayar ne gwargwadon ganin damansa, gwargwadon kawai yadda ya tsara. Zaka je ka ga wani gaba ɗaya totally ba mai bin Allah ba ne, kuma Allah ya bashi. Bai bashi ba sai dai ya halaka shi. Zaka za ga wani yanzu ya samu kuɗin ya rasa ma yadda zai da shi. Ya rasa. Kuma daga ciki ko kuɗin ne ma ana iya ga da Allah ya baka yana son ka ne ya baka, shine ka tafiyar da kuɗin ta hanyar da'a. Yanzu duk mai kuɗin da ka ga misali Allah ya bashi kuɗi sai yake ɗauka ya gina masallaci, ya ɗauka ya ciyar da marayu, ya ɗauka ya ciyar da gajiyayyu, ya ɗauka ya abubuwa da ka sani na alheri. To wannan shine da Allah ya bashi kuɗi yana son shi. Wallahi ɗazun na ganin wani bidiyo abin takaici, ni tausayi ma mutum ya bani. Tausayi ya bani. Kuɗin da aka ce ya ware kuɗi wajen biliyan 1 ne na birthday ɗin yaransa. Musulmi ne. Ni a duniya ma ban taɓa ganin mutum ba ma. An ce ko ɗan Kano ne ko ɗan ina ne. Da ya tashi sai ya fito a media da shi da matarsa. Yaran shi ina ji ko guda uku ne, sai yake kiran sunayen yaran. Sai yake cewa wanda zai zo ya gabatar da party a wannan birthday ɗin da za shi ne Davido. Kun san mawaƙi Davido ai. Duk wanda zai gayyaci mawaƙi Davido ka san dai ba ƙaramin mutum ba ne. Hmm? Ba ƙaramin mutum ba ne. Sai na bincika sai na ga bidiyon shi Davido din. Yana jawabi cewa ranar koyaushe ne yana nan shigowa zai zo ya gabatar da wasa na musamman akan birthday din yaran wannan mutumi. Yara ne kanana haka. Kuɗin da ya ware an ce kuɗin ya kai wajen biliyan 1. Kawai na birthday din yaransa. Sai nake bin comment, sai na ga wani ya comment ya ce wannan mutumin unguwarmu ɗaya da shi. Nace ya ce a unguwarmu akwai mutanen da ke kwana da yunwa amma bai taɓa taimakon su.
Yanzu shi wannan da Allah ya bashi kuɗi harka irin wannan harka da kuɗin, Allah na san shi? Wala Allah baya son shi. Allah baya son shi. Ba soyayya ce Allah ya sa Allah ya bashi ba. Sai ga Davido ya iso, ya zo ya tattara 'ya'yan mutumin a wani bidiyo kuma na daban. Ya rungume yaran, musulmai ne fa yaran, ya rungume yaran yana kiran sunayensu. Shi dai kawai yanzu ya ce Davido yanzu ya zo, yanzu ya samu albarka. To malam, mun ba annabi Muhammadu ba ne yanzu ya taba yaran mu, na ruwanmu da wani dan iska ko wani waye? Eh, ai annabi Muhammadu ne kuɗin kadai muke alfahari da shi. To kaga yanzu wannan yana da kuɗi amma ya rasa me zai da kuɗin ne. Ya rasa, wallahi ya rasa me zai da shi. Shi yasa daga cikin ukubar da Allah yake masu arziki shine idan ba su nemi arzikinsu ta hanyar halal ba, sai Allah ya musu ukuba ta hanyar kin yin aiki da arzikin ta hanyar halal. Sai dai su kare a mene? Sai dai su kare a haram. Allah ya sa mu dace. Kana ce mu lokaci yayi ne? Haba. Da gaske? Ibrahim, ya aka yi lokaci haka da wuri-wuri? Aya nawa muka fassara? Aya uku kawai? To kuma gashi za mu rufe tafsirin yau saboda azuwan azumi ko? Eh, dole za mu dakatar. To eh, za mu tsaya a nan daidan dai tunda akwai saƙonni da ya kamata mu isa. Wanne? Unzur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'din ko? Ita ce da take da alaka da na gaba. A ba shi da alaka. Na wannan unzur kaifa shine za a karanta mu karasa shi. Unzur kaifa, bismillah.
انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا.
Allah ya ce unzur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd. Allah ya ce kalle yadda muka fifita sashi akan sashi. Wani yafi wani arziki, wani yafi wani ilimi, wani yafi wani lafiya, wani yafi wani kyau. Haka Allah ya tsara. Ko? Duka Allah ya ce haka muka fifita wasu akan wasu. Amma Allah ya ce a nan duniya muka yi haka, amma walal akhiratu akbaru darajatin. A lahira nan ne daraja mafi girma yake. Sannan me? Wa akbaru tafdila, kuma mafi girman fifiko a lahira yake. Amma zai iya yiwa wani ka fi ka daraja nan a lahira kuma ka fi shi daraja. Haka annabi ya faɗa cikin hadisi. Annabi ya ce za ka ga mutum kirɓeɓe, idan ka gan shi za ka gan shi gashi nan mutum ne mai kwarjini, amma a lahira mutumin banza ne, kaskantacce ne. Shi yasa a wata aya ya ce khafidatun rafi'a.
خافضة رافعة.
Iza rujjatil. Iza rujjatil.
إذا رجت الأرض رجا.
Wa
وبست الجبال بسا.
A lahira Allah ya ce khafidatun rafi'a. A lahira za ka ga mutumin da kake ganin shi a nan duniya ba kowa ya isa ya zo kusa da shi ba ko? Da a lahira sai ka gan shi karen gidanka ya fi shi daraja. Wanda kuma a nan duniya in ya sallama ba za a amsa mai ba, in ya je ba neman aure ba za a bashi ba, kaskantacce cikin kaskantattu, a lahira kuma mutum ne mai daraja a wajen Allah, ba kowa ke iya zuwa kusa da shi ba a lahira saboda darajarsa. Shine khafidatun rafi'a, shine yanzu reshe ya jiya da wa? Ya jiya da mujiya. Haka lamarin yake. Allah ka ba mu daraja a duniya, ka ba mu a lahira. Ka fara? Ka saka mic? Sa mic mana. To yan uwa, kamar yadda kuke gani, ga wanda kana haskowa. Ga nan za a zuba a yashi. A in kun kawo, bari ku jiya wannan, mun kun gama sai ku jiya wannan ɗin, kun gama sai mu sai da za a yi. Wannan shine duwatsu da muka siya, kamar yadda muka muku alƙawari cewa za a kawo dutse saboda wannan aikin makaranta da muke yi a wannan guri. Ga plan na makaranta kamar yadda kuke ganin shi. Ga plan na makaranta. Kuna ganin plan ɗin ai ko? Ga plan ɗin. So ga nan cikin gudunmawa da mutane ke turawa yau da gobe shine yasa aka fara shi ma na hanya dutse yanzu. An jima za a fara kawo yashin insha Allah ta'ala. An jima za su kawo yashin su juye shi. So kamar yadda kuke gani ana juya duwatsun da shi wannan da shi ne za a fara yin ɗakin da shi.
Sai kuma a fara fitar da yanzu rodi ma mun je mun taya rodi da wanda za mu ba da kuɗin insha Allah zuwa anjima ko gobe, wajen 400,000 da wani abu rodi da za a siya. Shi kuma yashi ₦240,000 za a kawo mana. Shi kuma wannan dutse da kuke ganin shi 120,000 kenan. Wanda kuke gani. Eh, tana fita. To insha Allah ta'ala aiki ya fara kankama, ko muna fata Allah ta'ala ya dafa mana ya sa mun fara aikin ya zama ba tsayawa har sai an gama. Wanda suka ba da dukiyoyinsu da gudunmawansu, kun dai ga gashi ne abin da kuke bayarwa, kuma gashi ana tafiya. Muna fata Allah ya sanya muku a mizani ya kuma ba ku sakayya da gidan aljanna. Allah kuma ya yawaita mana, ya ƙaro mana masu taimakawa ire-iren ku. Allah ya yawaita mana irin. Sannan insha Allah ta'ala za mu ba da account number ga dukkan mai buƙatar ya ci gaba da sa sadaka jariya wanda za ta amfane shi bayan mutuwarsa. Shine tunda makaranta ce ta haddan Kur'ani muke so mu gina a wannan guri, kuma kun ga gashi har ga an fitar da foundation, an riga an fitar da zanen gaba ɗaya yanzu. So wanda yake buƙata ya taimaka zai taimaka ta hanyar account number nan da muke da shi, 0009899393. Sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan wannan ɗin bankin Jaiz Bank. Sunan, bari mu ƙara mai ta, 0009899393. Sunan wato account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin Jaiz Bank. Bari faɗa da Hausa: 0009899393. Sunan bankin account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin Jaiz Bank. Wanda yake buƙata ƙarin jawabi, ko ta WhatsApp ne zaka neme mu kai tsaye, zaka same ni ta WhatsApp 090 31 69 24 24, 090 31 69 24 24, 09031692424. Insha Allah ta'ala muna fata Allah ya sanya mana a mizani, ya sa mu tarayya cikin ladan baki ɗaya. Muna godiya sosai bisa yadda da ba suka yi tururuwa wajen ganin sun ba da gudunmawa. Duk daga azumi na tunkaro, muna da aikace aikace na azumi. Shi ma dai muna so dai mu ga mun fara wani abu kafin nan mu koma kuma kan ɓangaren aikace aikacen azumi da muka saba na ciyarwa da kuma taimakon gajiyayyu da marayu dai duka a cikin watan na ciyarwa da muke yi. So amma dai muna so mu ga aiki ya fara, sannan sai mu koma ɓangaren wancan. Duk wanda dai zai iya taimakawa gaba ɗaya yana da dama zai iya taimakawa. Allah ta'ala ya ba da iko. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pillars ɗin nan kuma ba ƙaramin aiki ba. Yawwa, an sami error. Shi ne gida. Yanzu wannan ruwan da aka kawo zai isa?
Gaskiya bai isa ba.